Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Ya'yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina yi muna barka da sake haɗuwa a cikin wannan gidan mai suna Darul Dalili Foundation TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan gurin mai albarka. A yau dai akwai abubuwa masu muhimmai da muka taho da su, insha Allahu ta'ala za mu gabatar da su kamar haka. Mun ɗan yi tafiya na kwana 2, muna ɗan uzurruka da yawa, to amma dai yanzu mun dawo kan layi insha Allahu ta'ala, kuma za mu ci gaba da gabatar da abin da ya sawwaka, kuma muna badawa ne fi sabilillahi. Wato game da kullewa al'amurra, wato wanda harkoki suka ɗan tsaya masa, kuma dai kana neman mafita daga ciki, kana so ka samu kuɗaɗe masu ɗan yawa wanda za ka rage damuwoyi da kake ciki, insha Allahu ta'ala ga yadda za ka yi. Akwai sirrika masu ma'ana masu matuƙar gamsarwa, kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da ba da su ɗaya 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 bayan ɗaya da yardar Allah insha Allahu ta'ala. Wato shi wannan sirrin yadda ake gabatar da shi, wato sirri ne na ƙul huwallahu. Wato za ka samu gidan tururuwa, amma ya zama tsohon gidan tururuwa, kuma ya zama gidan tururuwan nan ya fi shekara a wannan wajen. Tsohon gidan tururuwa ya zama dai ya fi shekara a wannan wajen, kuma babban gidan tururuwa wanda yake lalle tururuwan akwai shi a ciki. To wannan tururuwan in ka samu gidan nashi, to wannan gidan za ka ɗauko rubutu tun daga gabas. Za ka ɗauko ƙul huwallahu ahadu, ahadu ɗin nan, wannan dalun ɗin ya ƙare daidai gidan tururuwa, ya buɗe, ya zama wannan dalun ya buɗe bakinsa daidai gidan tururuwa. Yawwa, sai ka koma gefen arewa, sai ka ce Allahu samadu, wannan shi ma dalun ɗin sai ya kalli daidai saitin gidan tururuwa daga arewa kenan. Ka yi ɗaya daga gabas, ka yi ɗaya daga arewa. Sai ka koma ta yamma, sai ka ɗauko lam yalidi wa lam yulad, wannan dalun ɗin shi ma ya kalli gidan tururuwa. Yawwa, ka yi guda uku kenan, ɗaya gabas, ɗaya arewa, ɗaya yamma. Sai ka ɗauko ɗaya daga kudu. Walam yakul lahu kufuwan ahadu. Yawwa, to kufuwan ahadu ɗin nan, wannan dalun ɗin shi ma sai ya kalli daidai gidan tururuwa. Kaga guda huɗu kenan, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa, duka dalun ɗinsu suna kallon daidai gidan tururuwan. To in ka yi haka guda huɗun nan, to shi kenan, wannan tsakiyar nan da ya kalli gidan tururuwa, to adadin kuɗin da kake so ka samu ka ɗan yi kasuwanci ko kuma ka ɗan warware da wasu lalurori da suka dame ka, to wannan adadin kuɗin za ka rubuta daidai gidan tururuwa. Ma'ana ka rubuta daidai abin da ka san cewa samun ka zai iya zuwa maka da shi. Kaman kana ɗan haraka da kana iya samun miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 3 ko kuma 500,000 ko miliyan 1 haka. Yawwa, ko ma 200,000 ne kai ko 100,000 ne, daidai iya ƙarfin harakanka. To abin da ka san cewa lalle kana iya samayyansa, amma daga baya kuma harakoki sun lalace, kuɗi ya yamutse maka, ba ka samun komai yanzu. To adadin abin da ka san za ka iya samu ɗin nan a lokacin da komai yana tafiyar maka daidai kenan. To wannan adadin za ka rubuta. Bayan ka rubuta wannan adadin, shi kenan kawai ya yi. Yawwa, to sai ka bar wannan gidan tururuwan, dama bayan gari ne, a daji za ka je ka rubuta shi, sai ka dawo gida. Lokacin da ka dawo gida, in dare ya yi bayan sallar isha, dare ya shiga kenan, to shi kenan sai ka ci gaba da yin wurdi. Wuridin da za ka yi kuma za ka ci gaba da karanta ƙul huwallahu ɗin nan bakin abin da ya sawwaƙa. Za ka iya yi 1111, za ka iya yi 3313, za ka iya yi 4444, za ka iya yi 7,000. Babban adadinsa 7,000. Idan ba za ka iya 7,000 ba, ka yi 4444. Idan ya kasa haka, sai ka yi 3313. In ya kasa haka, sai ka yi 1111. Idan ya kasa maka haka, to sai ka yi shi wato 313. Kullum za ka ci gaba da insha Allah ta'ala, Allah zai buɗe maka ƙofofin samunka, kuma dukkan wani abin da ka sa gaba za ka zo ka yi shi da yardar Allah, ba takurin komai. Wannan sirri ne mai fa'ida sosai, yana kawo kuɗi fiye da tunanin mutum. Allah zai buɗe maka ƙofofin samun kuɗinka, zai dawo kamar yadda ka saba samu da yardar Ubangiji. Mun ba da ne fi sabilillahi, Allah ya samu dace. Amin summa amin.